Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
In ka ɗauki Kankiya, ita ma an ce an yi mata ayyuka daban-daban. Har da sai da aka sai musu mashina guda 210 aka ba da award 10 kyauta, kuma aka sai kekuna 700 aka ba da kyauta, kuma aka sai transformer 200 kVA aka kai ta Doka. Sannan aka yi gyaran toilet-toilet a Kafin Dangi da Rimaye, aka sai magunguna, aka yi sabuwar kasuwa, aka sai alƙur'ani aka ba da waƙaf, aka sai pipe na ruwa, aka sai kayayyakin asibiti, aka gyara motar wuta, aka sai bidiyo. Ban san aka ba bidiyo ɗin ba. A Dutsin-Ma an kashe biliyan 3 da miliyan 578 da dubu 787 da dubu naira 92 da kwabo 11. A Dutsin-Ma an ce duk cikin garin Dutsin-Ma an sanya wuta ta sola. Sannan an yi doron shaiɗan mai hana a gudu. Sannan an gyara masallaci a Abuja Road, an gyara masallaci a Kagara, an gina masallaci a unguwar Allah Yafi, an gina masallaci a Darawa, an gina masallaci a Karofi. Dutsin-Ma ba su buƙatar komi, su sai su masallatai, ku ta sallah. Ba sana'a sai talauci, ku je ku ta sallah, ku ta sujada. Duk masallatai aka gina muku. Sannan an sayi motoci, an sayi tayan motoci, tayoyin motoci guda 24. An yi kwalbati, an yi gidan talabijin na kallo, an gyara ɗakin shan magani na Kuki da Karofi, an gyara shan magani na Sabon Garin Safana, an gyara ɗakin shan magani na Tuware da sauransu da sauransu. Ita ma Dutsin-Ma an kashe mata biliyan 5. In ka ɗauki Zango, an kashe mata biliyan 3 da miliyan 376 da dubu 678 da dubu naira 324 da kwabo 9. Su ma ga wasu daga cikin ayyukan da aka ce an yi a Zango. An sayi mass transit, an sayi motocin mass transit, an ce kawai mini masu yawa. An yi hanya zuwa Zango, an sai moto, an sai kekuna 70 an ba mutane, an biya mutane diya na filayensu da aka ansa, an gina islamiyya, an gina ɗakin shan magani, ba inda aka faɗa, an ba mata tallafi na kuɗi, an yi gyaran kayan wutar lantarki, an gina azuzuwa a makarantu, an yi masallaci a Gadare da sauran ayyuka. Shi ne aka kashe ma Zango biliyan 3 da miliyan 769 da dubu 678 da naira 324 kobo 9. Ɓaure an kashe mata biliyan 2 da miliyan 778 da dubu 345 da naira 98 da kobo 77. Ga wasu daga cikin ayyukan da aka ce an yi a Ɓaure. An yi hanya zuwa Mai Makwami zuwa Aya. An gina masallaci a Garki. An gina ma 'yan sintiri gida. Sannan an sai masu kayan aiki. Ni na san kayan aikin 'yan sintiri ba a saya ba sai sati 2 da suka wuce. Sannan an yi gyaran gidan hakimi. Sannan an gyara tankar ruwa. Matazu an kashe mata biliyan 3 da miliyan 657. Katsina Local Government an kashe mata biliyan 4 da miliyan 768 da dubu 987 da naira 965 da kobo 44. Cikin 'yan aikan da aka ce an yi ma Katsina Local Government shine an sai kujerun zama na ma'aikata. A Kangiwa an sai kujeri, an gama masallacin Kangiwa, an yi gwata a Nasarawan Malamai, Bayan LEA Secretariat a Shinkafi. Sannan su ma an sai masu kayan tsafta. Sannan GSSS Dutsen Safe an mata katanga gabas da kudu da arewa. An yi gwata a Shinkafi B. An yi kwalbatoci masu yawa a Wakilin Gabas. An yi gyaran makaranta a Rafin Daɗi B. An yi gwatoci a Wakilin Kudu 2 and 3. Dutse an kashe mata biliyan 4 da miliyan 887 da 80 miliyan 876 da dubu 986 da naira 234 da kobo 88. Daga cikin aikin da aka ce an yi ma Dutse, aka ce an gyara high tension a Dutse, an yi gyaran toilet, an gyara mota kashe wuta, an yi gyaran kwata, an yi gyaran asibiti, an gyara Hilux ɗin 'yan sanda, an sayi motoci na hawa, an yi gyaran ruwa, an ba da diyyar filayen wasu da aka karɓa. Kaita an kashe mata biliyan 5 da miliyan 212 da dubu 789 da naira 543 da kobo 80. Ita ma daga cikin ƙananan aika, daga cikin aikan da aka sani wasu daga ciki shine gyaran mota 'yan sanda, an yi ma treasurer borehole a gidan shi, an yi borehole a Dankama, Abdallawa, Gafiya da 'Yan Ɗaki. An gyara asibitin Abdallawa ya koma babba, an yi gyaran works department, an sai Peugeot 406, an sai generator, an gyara gidan hakimi kuma an gyara sakatariya. Musawa ma an ce an yi mata ayyuka guda 43 akan kuɗi biliyan 5 da miliyan 980 da dubu 555 da naira 98 da kobo 43. Daga cikin ayyuka 43 nan akwai borehole a Karo, akwai gyaran dam da aka yi na Kurkujan, akwai ɗakin shan magani ɗan gani da kuma gyaran toilet a Matori. Sannan an gyara wata gada ta lalace, an sai magungunan dabbobi da sauransu dai. Rimi an ce an yi mata ayyuka guda 31 akan kuɗi biliyan 4 da miliyan 876 da dubu 445 da naira 98 da kobo 90. An yi ma Rimi ayyuka 31. Daga cikinsu akwai gyaran da aka yi na garejin ƙauren Katsina, akwai gyaran kasuwar Rimi, akwai gyaran burtali, akwai gyaran high tension cable, akwai kwalbatoci da aka yi da tsakanin Remawa zuwa 'Yar na Banye, an yi borehole guda, an yi borehole a masallacin Abukur, an biya kuɗin diya, sannan an yi gyara tsakanin Kurare, Tafi da Rawa da Remawa da 'Yar Banye, duk an gyara hanyoyinsu. Sannan kasuwar Kara an mata katanga. Sannan an gina a cikin Rimi Housing Estate, an gina makwalbatoci masu inganci da kuma sauran ayyuka. Ƙafur an yi mata aiki kala 27 a kan kuɗi biliyan 5 da miliyan 154 da dubu 666 da naira 987 da kobo 76. Daga cikin ayyukan 27 ɗin nan an yi abatuwa a Ƙafur, an gyara gidan sojoji a Ƙafur, an yi kwalbatoci a Ƙafur, an samar da ruwa a Masari Open University a Ƙafur, an yi gyaran gidan hakimin Mahuta, an sayi motoci na ayyukan yau da kullum, an gyara police station, an sayi motoci an ba SSS.
Da sauran ayyukan. An yi wajen yankan dabbobi mai kyau sabo a Kafur. A Daura an yi masa ayyuka kala 25 a kan kuɗi biliyan 6 da miliyan 879 da dubu 887 da naira 222 da kobo 18. Daga cikin ayyukan da aka yi ma Daura, an gyara wata primary school ba suna, an sai magunguna an ba Mazoji Primary Health Center, an gina toilet a Uban Dawaki, an yi gyara na Kurjana Maternity Health Center da kuma Madobibi. An kuma yi gyaran gireda da aka ce an ba da haya. Kuma ma an ƙara sayan wasu motoci, trucks, motocin da an riga an saye su nan aka same su. Kuma an ce a wani gari da ake ce ma Gangar Gari, wata firamare Gangar Gari, an ƙara mata azuzuwa saboda ɗalibai su samu walwala. An sai tayoyi, an sayi tube, an sai taya, ba mu san ko nawa ba. Sannan an fasa wasu shaguna da ba a buƙata a Daura, an fasa su ma ga kuɗinsu an saka. An gyara gidan kan giwan Daura. A Kusada an masa aiki 14, ayyuka daban-daban akan dubu miliyan biliyan 3 da miliyan 654 da dubu 234 da naira 987. Wasu ayyukan da aka ce an yi a Kusada, akwai wata fijo da aka sai masu. Sannan an sai masu transformer KVA a Dunduni. An gyara 33 kVA transformer a Santar Rama, Mawash, Tintike, Ɗan Gamau da Yashe. Sannan an yi masu gwatoci ko ina a cikin garin Kusada, an yi kwalbatoci, an yi kwalbati a Kafar Raɗa. Sannan a Ɗandume an yi masa aiki kala 22 a kuɗi biliyan 3 da miliyan 877 da dubu 990 da naira 332 da kobo 11. Cikin aika na 22, an ce akwai kwalbatoci da aka yi a Mangwaron Gauda, Kwarin Magaji da Wando Town. Sannan an siya wasu kaya na alatu da abinci aka raba mutane. An yi gyaran wuta a Madobi da Nasarawa Ward. An yi toilet a Ɗandume Market. An yi toilet a Ɗandume Magoge Gyaɗa. An yi layin Jummai 'yar Manima. An gyara hanya ta layin Jummai 'yar Manima. Sannan an yi gyaran wuta a Ɗandume. Sannan an yi sabuwar kasuwa a Ɗandume. Sannan an gina toilet a Ɗandume da dai wa'annan kuɗin. A Funtuwa an yi masa aiki kala 19 a kan kuɗi biliyan 3 da miliyan 887 da dubu 321 da naira 998 da kobo 21. Daga cikin wasu ayyukan da aka ce an yi Funtuwa shine an gyara gidan hakimin Maska, an yi kwalbatoci, an gyara makarantar Aya ta Funtuwa. Sannan an yi rehabilitation, an yi wajen yanka dabbobi. Wannan ayar Aya Funtuwa, wallahi da mun je ma'aikatar ilimi za a ga an ce an gyara Aya Primary School a miliyan 69. Sannan kuma yanzu ƙarƙashin local government an ce an gyara Aya. Mun ga inda za a shiga a ɓoye mana. Sai ran da zo karanta muku ma'aikatar education, za ku yi ta jin duk ayyukan da aka ce an yi da kuɗin local government an sake maimaita su a ma'aikatar ilimi. Za ka ji wasu ayyuka da aka ce an yi a MDG, ba ko ɗaya da aka yi, an sake maimaita su a ma'aikatar ayyukan gona, an maimaita su a Ruwasa, an maimaita su a Ƙasar Roma. Duk ƙarya ne. A MDG biliyan 12 aka anso na MDG don ayyuka ayyuka a ƙauye.
Ba kwaban da aka yi aikin nan, sai aka ɗauki ayyukan, sai aka kai su Beb, sai aka kai Ruwasa, sai aka kai Kasaroma, sai aka kai ma'aikatar gona, aka saka ayyukan. Akasarinsu ba a yi ba, sai kuma aka ɗauko report aka kai ma MDG cewa kuɗin da aka man biliyan 12 ga shi mun yi aika da su. Abin kamar dara ne, an ɗauki mutane ba san abin da suke yi ba. A Funtuwa ga dai 'yan ayyuka da aka ce an yi, sannan a Bakori aka ce an yi ayyuka kala 15 akan kuɗi biliyan 3 da miliyan 678. Daga cikin ayyukan shine an yi firamare hasanta a Bakori, an yi makaranta GJSS Kurami, ita ma wallahi akwai ta a cikin makarantar da aka ce an yi gyaranta a Ministry for Education. Sannan an yi gyaran dispensary na Tamarke, kuma an yi borehole a ko'ina a local government, an yi gyaran gidan hakimin Tsiga, an yi gyaran gidan hakimin Bakori, an yi gyaran ɗakin shan magani na Kanawa da Rama. Sannan an yi kwalbatoci, an yi kasuwa a Tsiga, an yi gyaran kasuwa a Tsiga, an yi islamiyya a layin Mahuta. Duk akan kuɗi biliyan 3 a Bakori da miliyan 678 da dubu 222 da naira 987 da kobo 11. Haka aka ce an yi ayyuka a Sabuwa, ayyukan biliyan 5 da miliyan 123 da dubu 990 da naira 332. Sabuwa fa yanzu in aka yi ruwa gaba ɗaya garin, ina da hotunan garin Sabo da aka yi ruwa a saboda ta wuce, ruwa gaba ɗaya ya mamaye garin Sabuwa. Mutanen garin Sabuwa ba sa bacci, wallahi da daddare sai dai kowa idon shi biyu, a sace su, a yi garkuwa da su, a afka masu, a karkashe su, a kwashe masu dukiya. Wai irin wannan garin ne ake cewa wai a Sabuwa wai an kashe biliyan 5 wajen gyare-gyare. Me aka yi a Sabuwa? Wai an sayi kujerun zama, an gina masallaci a Sabuwa, an gyara sansanin 'yan bautar ƙasa, an yi gyara a Zin Shadde a Sabuwa, an gyara hanyar Damari, an gyara hanyar Sabuwa, an gyara kasuwa Hatsi, an yi kwalbatoci daban-daban, an yi facin hanyoyi, an baiwa alhazai kuɗi masu zuwa aikin hajji daga Sabuwar local government, an ba ku maƙudan kuɗi a matsayin tallafi da taimako a madadin ƙaramar hukumar ku mai kula da ku mai son ku. An gyara gidan hakimi na Sabuwa, an gyara ɗakunan shan magani gaba ɗaya na Sabuwa a kan biliyan 5. Wallahi masu kallo da saurare, in kun je Sabuwa yanzu wallahi sai kun fashe da kuka. Za ka yi tsammanin an yaƙi an ci garin nan, akasarinsu duk sun gudu, gari kuma ruwan sama ya cinye shi, ambaliyar ruwa ake, da an gama ruwa ka fito garin Sabuwa ka gani. Malumfashi an yi masa aiki kala 28 a kan nawa? A kan biliyan 5 da miliyan 9 da dubu 764 da naira 98 da naira da kwabo 22. Me aka ce an yi a Malumfashi? Turƙa shi, an gina sabon masallaci. Akwai wata primary school a Dayi, an yi ta sabuwa. An yi masallacin Juma'a a layin Minista. Sannan an yi gwata mai tsawon mita 600. An yi gyaran local government secretariat, an maida ta sabuwa. An sai mashina an ba ma'aikata. An sai zannuwa ɗaurawa an ba mataye, an ba mata. An sai kujerun aiki. An yi borehole a Dayi da Malumfashi da Matori Primary Health Center. An yi gwatoci da toilet toilet a 'Yan Goro. An yi kwalbatoci a cikin gari. An yi gyaran transformer a Ruwan Danyi. Sannan an yi gyaran cocin ECWA wanda ke Malumfashi, an yi masa hanya, an masa gyaran coci. Sannan an biya diya a Ɗan Kanjiba, an yi gyara hanyar Ɗan Kanjiba.
Sannan mararraba Kankara da ta Burdigau, ita ma an yi masu pole-pole na wuta, amma na kankare. Sannan Ɗanja an yi masu ayyuka kala 17 a kan kuɗi biliyan 3 da miliyan 456 da dubu 887 da 987 da kobo 44. Me aka yi a Ɗanja? An yi hanyoyi a Ɗanja, an yi ajiba, an yi abuzaye, an yi gyaran, an yi gwatoci, an yi kwalbatoci a Ɗanja, an yi hanya daga unguwar Rimi zuwa Rafin Gora, an mai da sakatariyar sabuwa, an yi gyaran asibitoci guda tara gaba ɗaya da ke Ɗanja, an sai motocin aiki. Sannan Sandamu, ba uwa ba uba, ba wani ƙwaƙwara, su abin da aka musu kawai an musu gyaran gidan hakimi. Sannan akwai wata gada da ta lalace a Fagon Yamma, akwai wata gwata da ta lalace, an musu gwata mai tsawon mita 600. Iya abin da aka yi ma Sandamu kenan. A kan nawa? A kan biliyan 1 da miliyan 900 da dubu 445 da 680. Ingawa an masa ayyuka tara a kan kuɗi biliyan 2 da miliyan 550 da dubu 566 da 879 da kobo 44. Daga cikin ayyukan da aka ce an yi ma Ingawa shine an sai magungunan dabbobi, asibitoci guda huɗu an sai masa magunguna, akwai aikin da za a yi na aikin INEC an ba da kuɗinsu, sannan an gyara borehole a Bareruwa da Yere, sannan kowane ward 11 an mashi borehole, an sai kayan abinci an ba mutanen Ingawa. Safana Local Government, uwa da murhu, an yi masa ayyuka 40 Safana, kuma kusan dalili. Ayyuka 40 akan biliyan 5 da miliyan 234 da dubu 876 da naira 332 da kobo 12. Daga cikin ayyukan da aka ce an yi a Safana, an yi toilet guda biyar a kasuwar Safana, an yi borehole guda 12 a kowane ward, an yi hanya daga 'Yan Uku zuwa Ɗan Jikko har zuwa Zakka. Sannan an yi gyaran shaguna na kasuwa a Safana da Kukar Samu da Runkan. Sannan an yi borehole a Ɓaure A da Ɓaure A da Runkabi. Sannan an yi gyaran dispensary a Maikada, an yi gyaran dispensary a Guzurawa, an yi gyaran dispensary a Safana da sauran ayyuka dai. Jama'a, idan kuka tara kuɗin nan tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019, a wannan report da Mustapha Inuwa ya ruwaito, a matsayin ci gaban da aka samu cikin shekara 4 a ƙananan hukumomi, an kashe kuɗi biliyan 122 da miliyan 778 da naira dubu 948 da dubu 948 da naira 226 da kobo 53 a ƙananan hukumomin Katsina, jihar Katsina. Ku wa'anda ke ƙananan hukumomin nan, ayyukan da na faɗa wanda ba duka ba ne ba, in an yi kun sani, kuɗaɗen da na faɗa, in hankalinku ya ɗauka fa ni'ima, amma dai akwai abin dubawa. Sannan jama'ar ƙananan hukumomi 34 na Katsina, ga wannan rahoton sakataren gwamnatin Mustapha Inuwa da adadin kuɗin da ya ce ya kashe ma kowace ƙaramar hukuma, shi ma na wallafa shi a WhatsApp ɗina, sannan za ku ji shi tare da wannan murya. Abin da ya rage, kowace ƙaramar hukuma kake, ka diba ƙaramar hukumar ka, ka diba ayyukan da aka ce an yi. In an yi ba za'ida za ka gani.
In ba a yi ba, ba runto za ka gani. Kuma kuɗaɗen nan biliyan 122 da ɗoriya, idan da za a raba mutanen ƙananan hukumomin nan, kowa a ƙaramar hukuma, kowane bagidaje, kowace mata, kowace budurwa, kowane yaro, kowane jariri, kowane wanda ke kwance asibiti, har da mahaukatan da ke cikin wannan mahaukata, kowa zai samu fiye da 15,700, wanda tun daga farkon shekarar na har yanzu akwai wanda bai kama 2,000 tashi ba. Wa iyazu billah. Jama'a, yaya za a yi jiha ba za ta kare ba? Yaya za a yi jiha ba za ta talauci ba da irin wannan kassara dukiya da ake yi? Wallahi idan an kashe biliyan 122 a ƙananan hukumomin Katsina gaba ɗaya, to da sun koma wata 'yar ƙaramar Dubai ko wata 'yar ƙaramar London ko wata 'yar ƙaramar Japan ko wata 'yar ƙaramar America, don ba ƙananan kuɗi ba ne ba. Dattawan Katsina, masu ruwa da tsaki a ƙananan hukumomi, attajiran ƙananan hukumomi, 'yan bokon ƙananan hukumomin jihar Katsina, 'yan boko wa'anda in an yi cuta abin nan ke maku zafi, ku farga ga yadda aka yi da dukiyarku. Ku daina yin shiru, ku daina jin tsoro, ku fito ku yi magana. Ruwa ya riga ya ci juninku, talauci ya riga ya zo jihar ku ta talauce, ƙaramar hukumar ku ta talauce. In ko kuka sanya ido kuka bari aka ci gaba, to zaɓi ne kuke da shi, kun ba mai tilasta ku zaɓi abin da ba ku so. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo